Kuma abin da ya kawo shi wannan kayan abinci bai sauka sosai ba, na farko, kamar yadda na gaya ma a baya, an shiga rani, ma'ana ba kaka ba ce. Na biyu, manoman rani da suka noma sun sayi taki da tsada da makamantan wannan. Na uku, kayan ya ƙare, dama ya ja, babu shi in ka je doron kasuwa sosai. Na huɗu, akwai canje-canje da aka samu musamman na harkar rufe boda ta Nijar.
iyaka
Wannan yawanci wake ɗan aloka daga can ike zuwa. Akwai gero ma na wani ɓangaren da daga Nijar, daga nan ike zuwa. Sakamakon rufe wannan boda an samu matsala ta dole, tunda akwai ƙarancinsa da buƙatarsa, ko da dala ta sauka, kaga ba za a samu saukarsa cikin gaggawa ba. Na uku, akwai dalilai na tsaro.
Kai tsaye da fari za mu so mu ji suna da matsayi kamar inda aka saba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana yan kasuwa, ni sunana Alhaji Auwalu Alhassan Zara, mai laƙabi da AA Zara na kowa. Jami'in hulɗa da jama'a na haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano, wanda nake kasuwanci a kasuwar abinci ta duniya da ke Dawanau, Dawakin Tofa Local Government a jihar Kano, Najeriya.
To, PRO, akwai zarge-zarge akan ku 'yan kasuwa a wannan gaba na cewar ku ne silar tsadar da ake ciki a halin yanzu, duba da dala ta sauka, kusan in ce ta karye a kasuwa, amma kuma har yanzu al'umma suna zargin kun ƙi sauke kayan ku, wanda har a kusan nan mun tattauna da su ƙungiyar masu hada-hadar canji ta ƙasa reshen jihar Kano, wadda ta ce sun sauke farashin dalar, wanda baya kullum sai kun kira su kun ji nawa farashin dala yake, in ta ƙaru ku ƙara farashi, amma yanzu kuma kun yi gum da bakunan ku akan batun rage farashi. Me za ku ce a wannan gaba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, wannan magana ko tambaya da kai tana da matuƙar muhimmanci ga kasuwancin ƙasar nan da jihar Kano, da ma musamman ni kasuwar da na fito.
Ta Dawanau.
Tunda na fito daga kasuwar da abinci ta duniya da ke Dawanau.
Haka.
So kaga kusan kashi 65 ko 70 ƙorafe-ƙorafe na al'umma kusan za a ce daga makamancin irin wannan kasuwanni yake, musamman kasuwar Dawanau, kasuwar Singa, kasuwar Sabon Gari da sauran kasuwanni da suke harkar kayan abinci da kayan masarufi. To, alhamdulillahi, gaskiya ne dala, ka kwatanta ko compare to wata 3, wata 2 baya, an samu canji na saukar price ɗin dala a kasuwar duniya ta canji, musamman a nan Najeriya, da kuma price irin na gwamnati da ta bayar. Duba ga da ta kai wajen 1,950 zuwa da 900. Yanzu kuma gwamnati ta fitar da ita a 1,300 a kan dala ɗaya. Kuma har yanzu babu wani kaman saukar kayan abinci za a ce irin ya sauka sosai ɗin. To, mu a kasuwar Dawanau, alhamdulillahi, mun yi abubuwa sosai na ganin cewa an samu wannan rangwame na kayan abinci. Musamman in fara ma farko kafin gaya maka matsalolin da suka kawo ba a samu drastic change, ma'ana saurin saukar price ɗin ba yau na kayan abinci.
saurin
Akwai trade fair da aka yi na kasuwanni musamman don sauƙaƙa al'umma, baje koli. An yi wannan trade fair a nan jihar Kano, inda kasuwanni irin Sabon Gari, Singa, Dawanau, mun je mun sai da kayayyakin
wadda masu ƙananan masana'antu ta Najeriya ta shirya kenan?
Yawwa. To, wannan kenan. Abu na biyu, abin da ya kawo wannan canji ba a gan shi sosai a ƙasa ba. Na farko, yanzu mu in ka ɗauki kasuwar mu ta Dawanau, tunda nan ne na fi ƙwarewa, na fi sani. Alhamdulillahi, za mu iya cewa kamar yanzu rani muke, an fita daga kaka. Kusan duk yawanci kayan abincin da aka noma, za mu iya cewa ya riga na damuna ya ƙare, sai na rani. To, matsala da take faruwa, musamman in ka ɗauki kayan abinci na rani, ɗauki alkama, shinkafa, masara da ake noma.
A gaskiyar magana, tunda ita gwamnati a nata matakin za mu iya ɗora mata alhakin kamar ita take da kaso mafi tsoka na rashin saukar wannan kayan abinci. Manomi baka bashi taki ba, baka bashi iri ba, baka bashi maganin feshi da sauran kayan equipment, ma'ana kayayyaki Yawwa, na noma, ko kuma ka bashi a price mai tsada.
aikin noma.
Misali, ka ɗauki taki. Taki sati ɗaya, sati biyu, manoman alkama da na shinkafa abinda suke sayan sa har wajen 50,000, 48,000. To kaga manomi, tunda amfanin gona na damuna ya ƙare, manomi ba zai noma alkama ko shinkafa ya sai taki naira 45,000, 50,000, kuma ka ringa sa rai saboda dala ta sauka zai ɗauko a kayan amfani ya kawo kasuwa, tunda dama yawanci noman rani noma ne na sana'a. Ya kawo, ka ringa tunanin zai sai da shi ƙasa da abin da ya sayi taki. To ni a nawa ɓangare da kuma fahimta ta, ya kamata gwamnati a ce ta yi hoɓɓasa wannan damuna da muke tunkara, ta samarwa da manoma taki da iri da kayayyakin noma da maganin feshi mai rahusa. Wannan zai taimaka sosai domin ganin idan kaka ta zo, to a samu sauƙi fiye da inda ba a tunani. Wannan kenan. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma, mu a harkar kayan abinci, harkar kayan abinci kala biyu ne. Akwai abin da ake ce masa cash crops, da Hausa me kenan? Wanda za ka noma ka kuma sayar. Yawwa. Akwai kuma wanda shi kuma kamar na food ne, abinci ne. In ka ɗauki cash crops, misali riɗi, soɓo, citta, Tafasa da sauran makamantansu, waken suya.
tafasa.
Waɗannan ɗaukar su ake fita da su ƙasashe na ƙetare.
Waje kenan, na'am.
Misali irin su China, India da sauransu. Su kuma mutanen da muke mu'amala da su na wannan cash crops suna canja dala ne ta koma naira. So lokacin da suka zo an samu tasgado na dala ta sauka, da haka sun ƙi canja dalar su ta koma naira, saboda in sun ce za su canja dole akwai za su yi asara sosai. To in ka tafi harkar cash crops, an samu canji na saukarsa sosai, domin riɗi shine sesame seed, idan ka ɗauki wata 2, 3, ton ɗinsa ɗaya 2,350,000 ne kilin. Amma yau an wayi gari 1,800,000. Rogo kuma ton ɗinsa 2,200,000 ne. Yanzu an wayi gari 1,500,000 da 550,000. To kaga an ka kwatanta da shi cash crops, tunda magana ce ta dama direct dala ce, issue ne na dala, an samu saukarsa. In ka ɗauki tafasa, tafasa a baya har 500, 450 an sayar da ton ɗinta.
Dubu ɗari.
450,000, 400, 500 ma. Yanzu kuma an samu sakamakon saukar dala, tunda cash crops ne fita ake da ita, ta dawo 200,000, 250, 220. A nan ya zabge Kusan rabi.
Farashin ya zabge wajen rabi kenan.
Hakan ka ɗauki soɓo, soɓo an sai da shi 2,100,000 da 200,000 ton, kilin kenan. Yanzu kuma kilin ɗinsa baya wuce 1,700,000. Kuma in ka kwatanta ga a lokacin da dala take sama, kaga da yanzu an samu saukarsa. To sai mu koma ɓangare na harkar kayan abinci kamar gero, dawa, shinkafa, masara, wake da sauran makamantansu, wanda in an noma za a ɗauko a kawo kasuwa ko a je kasuwar ƙauye a zo a siye shi domin ci amfani na gida da yau da kullum. Shi kuma wannan abin da isa shi ma in ka kwatanta yanzu kamar a wata ɗaya, biyu, gero ya kai dubu har 60, amma yanzu gero baya wuce 50,000, 52,000. Kaga an samu canji. Kuma abin da ya kawo shi wannan a kayan abinci bai sauka sosai ba, na farko, kamar yadda na gaya ma a baya, an shiga rani, ma'ana ba kaka ba ce. Na biyu, manoman rani da suka noma sun sai taki da tsada da makamancin wannan. Na uku, kayan ya ƙare, dama ya ja, babu shi in ka je doron kasuwa sosai. Na huɗu, akwai canje-canje da aka samu musamman na harkar rufe boda ta Nijar.
iyaka
Wannan yawanci wake ɗan aloka daga can ike zuwa. Akwai gero ma na wani ɓangaren da daga Nijar, daga nan ike zuwa. Sakamakon rufe wannan boda an samu matsala ta dole, tunda akwai karancinsa da bukatarsa, ko da dala ta sauka, kaga ba za a samu saukarsa cikin gaggawa ba. Na uku, akwai dalilai na tsaro. Dama yawanci 'yan shekarun nan 2 zuwa 3 an samu matsala ta Ta yanayin tsaro, musamman ka ɗauki Birnin Kebbi da Zamfara da Sokoto da Katsina da wani ɓangare na Jigawa, da yawa manoma daga cikinsu, musamman manya-manyan manoma, ba su samu sun noma gurare ba, domin sun bar gonakinsu ba tare da an noma ba.
Ga Kaduna da Neja ma.
Da Kaduna da Neja da Taraba. Sai ka je gurin da za a noma kamar buhu 5,000, babban manomi mai attajiri kaga ba zai iya zuwa nan ya je ya noma ba, domin a dalilin wannan noma za a iya ɗauke shi a kidnapping ɗinsa. To wannan ya taimaka, musamman waken suya da yake fitowa daga Katsina da masara da Birnin Kebbi da sauran sassa na Sokoto, an samu tasgado, abincin bai kai ba. So wannan shi ma ya taimaka gurin rashin saukar wannan price. Na huɗu, akwai issue na ruwa. Kowa ya sani damunar bana, ba don wani ruwa da aka yi guda ɗaya ba, da yawa wasu damunarsu ba za ta kai ba. Akwai guraren da an samu karanci na ruwa, dama abincin ma kansa bai wadata ba, aka zo kuma aka shiga wannan ibtila'i na hauhawar farashi na dala. To kusan za a ce tun kafin a je ko ina ma dama an cinye abincin. Sannan na biyar, in ka ɗauki ɓangaren arewa maso gabar, su dama sun daɗe cikin wannan matsaloli, irin su a ɓangaren Yobe, Maiduguri, Bauchi da Gombe da su kansu Taraban zuwa Adamawa. A nan akwai issue na Boko Haram da insurgency da sauran makamancin wannan. Wannan ya taimaka shi ma, dama abincin nasu na can ɓangaren ba ma ya zuwa sauran kasuwanni, ballantana a ce an samu wadatarsa har da zai sauka ƙasa. To a taƙaice dai, kada in ja ka da nisa.
Batun man fetur fa, ko shi bai shafe ku ba?
Yawa, to gaskiya ne matuƙa. Transport, yawanci duk wani bafataki ko mai harkar sufuri na ɗaukar kayan abinci, magana ta domin Allah, harkar tsadar man fetur da gas ya taimaka sosai gurin, za mu iya cewa, tashin farashi na ko rashin saukar amfanin gona ko kayan abinci. Domin magana ta domin Allah, da kamar shekara ɗaya, biyu, lokacin da man fetur yake a ƙasa, za ka je Naija ka siyo wake ko waken suya ko masara, buhun bai wuce naira 1,500, 1,700. Amma yanzu buhu a ɗauko ma shi guda ɗaya daga Naija yana kaiwa 5,000, 6,000. In ka tafi Taraba yana kaiwa 8,000, wanda a baya 2,000 ne.
Buhu ɗaya.
Buhu ɗaya. So kaga trailer abinda za ta ɗauko buhu 400, in kai times 400 ko buhu 400, kuɗin zaka ga akwai yawa. Wanda to wannan shi ma ya taimaka sosai, wanda yake ya kamata gwamnati ta duba ta ga man nan kaɗai idan ta samar da shi a farashi mai sauƙi, zai taimaka wurin saukar kayan abinci. Sannan bayan haka mu muna da kamar mu ne kamar gaba ta farko wacce ike za a iya cewa abubuwan daga gurin mu ya kamata a samu canji. Amma sakamakon harkar kayan abincin nan, akwai wanda aka sarrafa a kamfani, akwai wanda kuma raw ne already, irin namu na kasuwar Dawanau, ba a sarrafa shi a kamfani ba. To duk lokacin da aka ce misali kamar rogo, masara, alkama, kamfanin fulawa zai zo ya saya, ya je ya sarrafa, ya mai da ita fulawa. So kaga Ko taliya ko makaroni, ya fine.
Taliya.
So kaga wannan kamfani na fulawa ko na Indomie ko na makaroni, a dole zai sayi gas wanda zai sarrafa wannan abu. Akwai sinadarai wanda daga waje za a kawo su. Wannan sinadaran haɗin zai kasance da dala za a siye su. So shine in an sarrafa wannan fulawa ko garin semovita ko garin masara, za ka same shi ya kasance price ɗinsa ya yi high. Wannan dala ta taimaka matuƙa a taƙaice da maganar gas da kuma rashin bawa manoma isasshen taki. Domin idan gwamnati ta taimaka ta ba da gudunmuwa musamman a ɓangaren taki kaɗai da harkar man fetur da gas, wallahi za a samu sauƙi.
To PRO, misalin ɗan mai da kai baya kaɗan, wasu suna ganin ai duk wannan kayan abincin, musamman na kasuwar ku ta Dawanau, kusan tun kafin ma fetur ɗin ya yi wannan tashin gwauron zabon kuka siye shi, wanda wasu suna zargin ma kawai ɓoye shi kuka yi, abin da Turawa suke kira da hoarding, domin ku jira irin wannan lokacin ku sayar da shi da tsada. Me za ka ce akan wannan zargi?
To, gaskiya magana ta domin Allah, ni a iya fahimta ta da kuma abin da na sani a kasuwarmu, zan iya cewa ba gaskiya ba ne. Idan ma akwai Ka san dole a cikin al'umma ba a rasa mara gurbi. Abin da yasa na gaya maka cewa ba gaskiya ba ne, kamar wata ɗaya zuwa wata kwana 40 baya, ai mun yi zama da shugaban anti-corruption, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, akan an ba shi information cewa a kasuwanni irin namu na Dawanau akwai inda aka yi hoarding na kayan abinci da sauransu. To, abin da yake faruwa yanzu, idan ka ga buhun riɗi ko na tafasa, sai kai tunanin dawa ce a ciki ko shinkafa. So mun suna da kamanceceniya. Lokacin da ya zo wajen shugabanci na kasuwar mu ta Dawanau a ƙarƙashin Alhaji Muttaka Isa, mun nuna masa ba haka bane. Bayan an tattauna, an yi abubuwa, ya nuna cewa an ba su bayanai na sirri. Muka ba da dama aka buɗe wasu store. Na farko ma da aka buɗe, sai aka ga tafasa ce a ciki, wanda information ɗin da aka je aka bashi. Da aka buɗe wani, sai aka ga ai riɗi ne a ciki. To kaga riɗi baya cikin nau'i na kayan abinci. Sannan ba zan ce ma babu gaba ɗaya ba. Mu a kasuwar mu ta Dawanau, majorityn mu dillalai ne, middlemen ne mu daga mutanen, mu 'yan tsakiya ne majorityn mu, tunda ba exporting muke ba, ba kuma production muke na mu sarrafa shi daga wani abu ya koma wani abu.
Ba shigo da shi
Mutumin ƙauye zai noma amfaninsa, ya gyara, ya ɗauko, ya kawo kasuwar Dawanau, ya ajiye a gaban rumfarka. Shi kuma bature, idan cash crops ne, ya zo ya gani, ya kuyi ciniki, ka tura masa kamfani warehouse ɗinsa, a yi processing, a fita da shi waje. Idan kayan abinci ne kuma, masana'antunmu ƙanana da manya na nan ƙasar su ne za su zo zuwa kamfaninnikan shinkafa da makamancinsu, su sayi wannan shinkafa a hannunmu ko su sayi wannan masara, a ɗauka a yi sikeli, a ɗora musu, a kai musu a kamfaninsu ko warehouse ɗinsu. So kaga shi mutumin Dawanau kamar za mu iya cewa ruwan tafa ne, duk yanda ta zo haka yake tafiya. Ba zai yiwu a ce kana kasuwar Dawanau, manomi ya ɗauko amfaninsa ya kawo kasuwa, tana yin ₦10,000 duk buhu na gero. Kai a mazauninka na ɗan kasuwa a kasuwar Dawanau, ka ce dole sai 30,000 za a siya. Idan ba 30,000 ba, sai dai a je a ajiye shi. Ka san ba zai yi. Manoman mu yawanci sukan kai kaka hannu baka hannu ƙwarya. Wani ma dama ya ci bashi, ya sai taki, ya ci bashi, ya yi aiki. Wani goron gona ma da i bayar na filin ƙasar, bashi ya ci. To wannan shine zai zo iya hoarding. Kai kuma da kake middleman, kake a mazauninka na kamar dillali ko kuma a'a wani ɗan tsakiya, mutum ya kawo kayansa ya ce kuɗi yake so, sai ka ce a'a, dole sai dai ka ajiye. Sannan wancan kamfani kuma shi dama yana da annual turnover ɗinsa da yake so ya yi a wannan shekarar.
Adadin abin da yake buƙata.
Buƙata. To zai yi in ya zo ka ce ai ba za ka siya ba sai kuma zuwa wani lokaci. Maganar hoarding a kasuwar Dawanau, mu 'yan kasuwar Dawanau kayanmu na saidawa ne. Ko yau ko gobe idan ka zo, duk abin da kasuwa take yi za a ci gaya maka price, kuma ka ɗauka ka tafi ka je ka sarrafa shi.
Yanzu a ƙarshe, wani saƙo kake da shi misali a madadin 'yan kasuwar jihar Kano, musamman saƙon da kake ganin ba mu taɓa shi ba a wannan gaba?
To, lillahi wa rasulihi, ni shawarar da duka zan ba ma kanmu mu 'yan kasuwa a duk inda muke, mu ji tsoron Allah. Dukiyar nan idan ka tara ta ma, dole za ka mutu ka bar ta. Daidai wayan nan ko dala ɗaya ba za a ɗauka a ce bari a raka alhaji wane ko malam wane da ita zuwa kabarinsa ba. Dole duk abin da ka tara a nan za ka bar shi. Wani abu ma in ka tara bayan ka ba a san irin, wa iyazu billahi, abin da za ta yi da shi ba. Ba mamaki ka tara abin da zunubi ne zai dinga zuwa can. To a duk inda muke, mu ji tsoron Allah, mu sauƙaƙa al'umma, mu kuma tsaya mu yi gaskiya, mu kuma yi duk abin da ya dace na ganin cewa wannan tsadar rayuwa Allah ya kawo mana ƙarshenta, ya kawo mana sauƙinta. Kuma idan ma 'yan kasuwa wanda suke wannan ɓoye kaya su ji tsoron Allah. A musulunce ma a ajiye kayan abinci haramun ne. Amma idan kaya ne wanda yake ba na abinci ba, kamar citta, irin su kanumfari, irin su tumatir, tattasai, barkono, tunda ita kasuwar mu musamman ta Dawanau tana da faɗi, su albasa, su riɗi, tafasa, kaga baka san me za ka yi da tafasa ba, domin ba abinci ba ce. Su soɓo, duk waɗannan ɗan adam zai iya ɗan ajiye su, tunda magana ake yi ta ƙaruwa. Amma gero, dawa, masara, shinkafa, alkama haramun ne a mazauninka na musulmi Ka ajiye wannan domin ka jira wani lokaci wanda in ya zo za ka tsalwala wa al'umma, ka jefa su a cikin wani hali, ka jefa su a cikin wani yanayi wanda yake Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tsine ya kuma la'ance ka, sannan kuma ka je ka tarar da azabar Allah. Mu ji tsoron Allah.
To muna godiya PRO, kuma da fatan idan buƙatar ka sake dawowa a karo na gaba ta taso, za a ba mu irin wannan dama.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, ne wa kowa fatan alkhairi.
To Allahumma.
Allah ya taimaki wannan gidan rediyo da gidan jarida.
Amin, amin.